Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tigi a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma. Muddin in ka haɗa da shi.
Abin da muke so mu sani shine ya za a yi a ba mu kuɗin mobilization ɗin mu faka-faka, mu ma mu yi musu aikin su faka-faka, a ba mu kuɗin mu ya shigo hannun mu babu jinkiri. Abin da muke so mu sani kenan.
Wai yaya ne faka-faka? Ya kuke magana kamar ba ku san yadda harkan kwangila take ba? Ai ko da hanya dole ne ku jira har sai kuɗin mobilization sun fito.
Me yasa baka gaya mana wannan magana ba tuntuni?
Abu ne da kowa ya sani. Na yi tsammanin ai duk kun san yadda harkan take.
Ta yaya za a yi mu sani? Ba ka ganin zubin mu ne? Baka gan mu yadda muke ba ne?
Kai, Alhaji Ilu, ka ƙyale magana sani, ka ji ko ba shi ba ne. Kai, kada ka raina mana hankali. Yaushe ne za a ba mu kuɗin mu?
Kuɗin mobilization dai ko?
Ba na san shi za a fara bayarwa, ba shi nake nufi ba. Yaushe ne za a ba mu kuɗin mu gabaki ɗaya idan mun gama aiki, kuɗin mu su dawo jumlatan yadda muka ba da su da ribobin mu a ciki, shine abin da muke magana.
Abin ka gane ko? Baka kaman baka fahimta ba. A ba mu kuɗin mobilization ɗin, ana ba mu kuɗin mobilization, mu kuma za mu musu aikin su babu jinkiri. Muna musu aikin su, a ɗauki kuɗin mu a ba mu. Nan fa muka zo muka cire kuɗi wuri na gugan wuri miliyan 17 muka bayar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni me kai ni ma na ɗauki namba ta har na baku har aka kawo wannan matakin?
Kai. Kai, me haka? Baka da hankali? Ya kai darajar miliyan 17 ne wannan ka bige shi da sauran riba ma ciki?
Yorabe, ya mana bayani mana.
To da kuɗin maki kuma ka bige shi? Asarar 10 da 20 kenan? Me haka? Kai, yaushe kuɗin mu zai fito? A ba mu abun mu. Wannan ɗayan kan da ya yi, in aka jima tare za mu yi shi gaba ki ɗaya, ba mai hana wani a cikin mu.
Yaya?
To, yi mana bayani na hankali. Don girman Allah, yaushe za mu samu kuɗin mu?
Na rasa ma abin zan ce.
Ya kamata kuma ka ce wani abu saboda magana tana hannunka.
Kai ne da magana ba.
To, ni ai na rasa ma abin da ka ce, na mance abin da ka ce in ce da farko.
Idan sun amince, sai ka sako maganar rawar kai.
Rawar kai, eh hakan na tuna, na tuna. A yi haƙuri fa, sannan ku. To dama buƙatar ita ce mu ji idan kun amince da shi ɗan wajen namu. To, sai mu ji kuma me za ku ce akan batun kuɗin kayan lefe, saboda ku mutanen birni, ku mutane ne masu rawar kai. Idan kuka zo akan batun aure, to sai ku mai da abin kamar kasuwanci.
Rawar kai?
Ya haƙuri, ba so nake in ce rawar kai na gido-gido ba. Magana ce dai kamar baka fahimce ni ba. So nake in ce ku mutanen birni mutane ne idan aka zo batun aure sai ku rufe idonku, ku sa son zuciya da zalama, ku fitittike ƙafafunku.
Muna da zarmiya da zalama kake so ka ce kenan ko?
A'a, ma saurin yanke muku hukunci tunda ba ku faɗi me za a ba da ba tukuna. Ai ƙaran mu ji tukuna, ba duka mutanen birni ba ne suke da irin wannan zarmiyar da zalama. Sai kun yi bayani mun ji. Idan abu mai yiwuwa ne sai mu yi ko tsohuwa, idan ba mai yiwuwa ba ne sai mu tashi. Tun da dama ai ba ku ba ita kaɗai ba ce budurwar tashi. A nan layin ma a ƙasa nan kaɗan ya ce mana akwai wata, sai mu je gidan mu ji idan mai yiwuwa ne can ɗin ma sai a daidaita.
Wai me yake faruwa ne ana?
Menene ko yake faruwa banda sun zo su ci mana mutunci?
Mutunci kuma?
Da Allah, bayan Allah, ba na so abin da za a zo a ce na yi baƙi mun rabu da su ba a cikin mutunci ba. Allah, ku tashi ku tafi.
To mu tafi ina tsakani da Allah ba? To ai baka faɗa mana farashin yar taka ba, bare mu ji mai tsada ce ko mara tsada.
Eh? Bayan Allah, ina so in gaya muku, ni fa ina saurayi ɗan dambe ne. Wallahi idan na dunkule hannuna na kuwa ɗaya a cikin kutufo, sakamakon fa ba zai yi kyau ba. Don haka ku tashi ku wuce.
Mu sun rigan naka?
Alhaji, ta so mu tafi tunda ba sa so mu taimake su, mu taimaki ƴarsu. Ai yanzu a zamanin nan duk wanda ya zo ya ce yana son ƴarka, ai taimakon ka yi. Ko ba ka so mu taimake ku ne?
Dan nan rabu da su.
Auren nata taimakon mu za ku yi?
Yanzu Alhaji kaman Alhaji Rabe yayana ya taso tun daga Tinga ya zo ya ce yana son auren ƴarku. Akwai fa wata yarinya a nan bayan Suwai ba ya ce yana son ta, amma muka dage sai Salma.
Tsakani da Allah fa.
Ai ko idan ita bata taimaka ba, ba za a ce za a taimaka mata ba.
Kinga, rabu da su. Da Allah, ku je, ku je can, mu ba mu buƙatar taimakon naku.
Idan fa muka tafi, kar ku ce mu dawo, dan ba za mu dawo ba.
Mu je.
Mu tafi ɗin? To, mu ɗauki lemon mu tafi da shi ko?
Ba sa abu su. Ba za ka raka mu ba?
Ba za ka ba. Inda bakin arziki ne sai a raka ku. In kuma kun yi taurin kai don ku da hannu.
Wa ya ɗauke min silifa a ƙofar ɗakin ka?
Wai me yasa baya ɗaukan wayana ne?
Salma!
Na'am?
Salma!
Na'am.
Kai, bari ku ji. Abu na farko da nake son gaya muku shine, ba wai kuma taɓa jikina ba. Idan kuka saki ɗaya daga cikin ku ya ɗaga min murya, kun ga wannan kwangilar taku, to zan bar ku da ita. Ku je ku ta fama da ita, ku san yadda za ku yi da ita. Abu na biyu, idan har kun kwantar da hankalinku kuma kun bi ni sau da ƙafa, to zan bibiyi kwangilar naku in tabbatar kuɗin mobilization ya fito nan da kaman wata ɗaya haka ko wata 2. Idan kun gama aiki kuma, shi ma bayan wata ɗaya ko wata 2, kuɗinku shi ma zai fito.
An Nasiru, idan dai na fahimce ka da kyau, daga lokacin da za mu jira zuwa Mobilization ya fito, da lokacin da za mu ɗauka na yin aikin, da lokacin da za mu ɗauka bayan mun gama aikin wajen zaman jiran kuɗinmu, aƙalla dai sai mun yi jiran wajen wata 6 kenan.
Kwarai da gaske. Kaga wannan harka ce ta gwamnati, ba ta mai unguwa ko sarki ba wanda yanzu nan za a iya yi yanzu nan a baka.
Kai Nasiru, ka ci gidanku. Na ce ka ci gidanku. Idan ban yi ƙasa kan kai ba Allah ya ka ga abin da ke faɗa?
Ba sai ka cire riga ba.
Ka ji ba abin da ke faɗa. Idan ka na fuskanci maganar sa fa, kuɗin mu sai bayan wata 6. A wata 6 nan ma miliyoyin kuɗin mu sai wata 6 a hannun wani ƙato ba san da suke ci ba. To idan a hannun suke muka juya a wannan wata 6 miliyan 100 nawa za mu samu? Wallahi wannan in ban da ke shi wannan ka canja mun
A'a, Rabi, Rabi, ba. Ɗazu fa kai ka hana in dake shi. Yanzu kuma ka zo ka zake kana nema ka buge shi. Kana jin ikirarin da ya fa kuɗin mu fa suna hannun shi fa. Ma Nasiru, dan girman Allah mu mun haƙura. A ba mu ma iya kuɗin mu, a dawo mana da iya kuɗin mu, mu mun haƙura.
Abu na farko dai da nake son ku sani shine kuɗin ku ba a hannuna yake ba. Wanda kuka siya wannan kwangilan daga hannun shi a matsayi yake yana neman kuɗi. Yanzu ban sani ba ko ya yi amfani da kuɗin ko bai yi amfani da su ba, Allahu a'lamu. Sai dai mu san yadda za a yi ba. Yau kwana nawa ma da wannan business ɗin.
Jakar uba. A man Nasiru, dan girman Allah kira mutumin nan ya zo ya ba mu kuɗin mu kawai.
Salma, ashe biki san gatse ba? Dan na ce ki turo tun da kina ganin cewa ya fi sandan dacewa sai ki turo din, sai ki sai turo shi din.
To a bani na ɗauka da gaske kake. Ni fa ka san ba san sandan nan nake yi ba.
Yaushe na san baki san sanda? Ashe baki da hankali? Kin san ba kya san nasa baki gaya mana ba? Kike washe baki idan ya kawo abubuwansa kina sano kina karɓewa.
Ni fa duk wasu abubuwa da nake karɓa daga gurinsa ina karɓa ne kawai saboda ku ji daɗi, saboda ku bar ni da ni da Rabina.
Cika uba. Ashe Salma baki da hankali? Wannan wani irin birkitaccen tunani ne haka kike yi?
Ni ba maganar da nake so kai mata kake yi ba. Yanzu ke Salma, wayannan mahaukatan kike so mu haɗa zuri'a da su? Mutanen da suka zo neman aurenki ba san su yi mana kara wajen magana ba?
Ai ki bari zan dawo kan wannan maganar daga baya. Wato Salma, ke a tunaninki, kina nufin da na ce sanda ya turo, kina nufin kawai na ce ya turo iyayensa ne mu haɗu kawai don mu haɗa fuskokin juna?
Abba ni na ɗauka ka faɗa ne saboda in sa Rabe ya gaggauta turowa.
Kina jin wannan ƴar taki ba?
Ina jin ta mai gida, har yanzu hankali na akan iyayen Rabin da take so din yake.
Wai dan Allah Umma, me suka yi ne?
Ke damuwar ki kenan? Tashi ki ba mu waje. Ba ki tashi ba sai na miki mahangul ba.
Haka ne, gaskiya ne. To shikenan.
Me ya ce?
Ai dama na gaya muku.
Ka faɗa mana me?
Ya ce fa ciniki ya riga ya faɗa, don haka ba za ku samu kuɗin ku ba.
Kai, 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 Rabi, saki shi dan Allah.
Dan me suke shi? Wani renin hankali ne ai.
A Rabi, Rabi da Allah ran saki shi dan Allah.
In ba renin hankali ba, ya zai gaya wani magana haka gatsal? Idan kai ya gaya maka, ko za ka lafazin za gaya mana ba, bayan abin nan duk ka san da ka kai, idan ban shiga jikinka ba, ka canja mun suna.
A Arabi, a Arabi, a Arabi, kada ka taɓa mutumin nan.
Rabilu, wai ko dai akwai wani canji da aka samu ne? Ya kai da ya kamata ka fina hasala, amma baka fina hasala ba, kana wai lallaba lallaba, ka ƙyale ni in giccen da mutumin nan.
To Rabi, inda ka hasala ni ma idan na hasala ya za a yi kuɗin mu su fito? Kuɗin mu fa suna hannun mutumin nan, kuɗin mu sun riga sun shiga fa. Ke shi dan Allah, ke shi. Ah, yanzu man Nasiru, ya za a yi kuɗin mu su dawo cikin gaggawa dan Allah?
Kai, mun haƙura da riba. Kuɗin mu ya dawo yadda muka baka su jumlatan, mu gansu muraran a gaban mu kawai.
Dan kai zan yi wannan abu. Hanya ɗaya ne Kuɗinku zai iya dawowa. Shine a samu wani ya zo ya siya wannan kwangilar daga hannunku, ko kuma ni in je in tallata muku ita.
Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai.
In kuma an samu daga wani wuri ko kuma ta ɓangaren ku, shikenan.
Shikenan, Alhaji Ilu. Akwai yiwuwar ma kenan ba ma za a siya ba ko? Ba a ma da tabbaci a kai.
Yanzu da Allah, menene mafita?
Zan tallata muku. Idan an samu mai siya, shikenan. Idan kuma kun samu ta ɓangaren ku, shikenan.
Ba a tara kuɗi na ce da
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Assalamu alaikum.
Aminu alaiki salam Hassana. Har kin ƙaraso?
Na ƙaraso. Tun daga bakin gate na shigo ina ta sallama ina ta magana ma shiru. Na ɗauka ko kina sama kina kallo ne.
Wallahi kin gani nan gabaki ɗaya raina a ɓace yake. Ina so in downloading ɗin fim ɗin Gudun Ƙaddara. Gabaki ɗaya network ya hana ni in yi abin da nake so. Yanzu ma kin gani nan na shirya ne zan je kawai kalla a sinima domin na ƙosa in fara kallon shi.
Baki da labarin Sunna Data?
Sunna Data. Ke ni gabaki ɗaya fa na daina wannan application ɗin a ce wani ke kaza ki kaza, gaba ɗaya na daina domin duk na kasa samun abin da nake so.
Tam ai kam Sunna Data ita ce namba ɗaya inda zaki downloading ɗinki ke abubuwan ki cikin sauƙi sauƙi sannan kuma da aminci.
Tabbas Sunna Data ingantacciya ce. Domin samun cikakkiyar gamsuwa, za ki iya downloading a Play Store ko a App Store ko kuma ki danna www.sunnadata.com.
Wannan haka yake, manhajar Sunna Data ita ke biyan bukatunmu na yau da kullum.
Ka kasance a layin Sunna, ka yi amfani da Sunna Data.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na sami abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices.
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Zafin nema ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma. Muddin in ka haɗa da ci da zafin nema. Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta. Bayan wayon ƙarshe za ka dawo buya. Ka kasa haja babu mai sayan ko
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina fatan dai ba sa jin ka.
Ah, ba sa jina, ai sun yi gaba ma.
To ya ake ciki? Ba ni labarin abin da ya faru a can.
Kai, yo ni da na ga abin mamaki. Wasu irin mutane ne fa da ban taɓa ganin su ba. Suka zo suka tare mu suka kai mu wani gida. Ni dai wannan mutum bai mun kama da mutumin da ya zama baban yarinyar na wancan karan da muka zo ba. Wani mutum kawai na gani kuma ya kai mu wani gidan ma da ban san shi ba. Menene yake faruwa ne?
Wannan ai shirin ɗan boko kenan. Ingiza ku yayi da ya tura ku gun iyayen bogi. Mu kuma nan za mu tafi a matsayin iyayen Rabi. Shi ne ya turo mu. Kaga mun rushe komai. Ina Ina fata dai komai ya tafi daidai. Kuma sun gamsu cewa iyayen su ne iyayen yarinyar?
Ƙwarai kuwa, domin sun ba da kuɗin mun gani muna so. Eh, yanzu mun taso ma gaba ɗaya za mu doshi tasha.
To yayi. Haka nake so. Ni yanzu ba na son mu haɗu da su. Za mu ɗan tsaya nan mu ci gaba da ragaita. Idan kuka yi gaba kuka fara tafiya sai ka sanar da mu, in ya so mu sai mu taho daga baya.
Ba matsala, ba matsala. Idan mun je tashar da mun tashi zan sanar da kai.
Ɗan boko.
Alhaji.
Ka yi mun komai. Kuma ni ma zan maka komai.
To ai Alhaji ba su ma ga komai ba. Matuƙar za ka ci gaba da biya mun kuɗin da zan tafi da soyayya ta. Tukunna ba.
Allah.
Allah. Tukunna ba Alhaji.
To ai kai ɗan boko ba ma fa kai ba. Ni kaina nan da akan wannan tafiyar ni ban ga ta inda zan amfana ba. Ina tabbatar maka da cewa na ji daɗin wannan abu.
Kika ji magana kamar da Isa yake. Ban gane ba wata hanya da abin nan zai amfane ka. Bayan kai da kake ba da gudunmuwa a wannan harkar, mu ma haka za mu taru da ni da kai mu ba da gudunmuwa wajen ganin mun kai Ili ƙasa, tun da ni da kai muna da amfani a can. Ni in biya in fanshe haushi na, kai kuma kai hikinkimin da za ka raba shi da yarka. Ni so ka je ka ci gaba da kasuwancinka da ita.
A Alai Dangana, yattawa ce ma aka mayar min da ita abin kasuwanci har kake gaya magana? Wannan ce irin magana kake mara daɗin ji haka? Da Allah ka riƙa sassauta kalamanka.
To Allah ya baka haƙuri. Ni ban san an faɗa ma gaskiya baka so ba. Allah ya baka haƙuri. Ga yanzu in zan magana zan riƙa gaya maka wadda za ta yi ma daɗi. Ni ban so mu zo nan mu faɗa ba ko kuwa?
Yanzu dai duk abin da za a yi kuma mu huce mu tafi gida.
Bari su yi gaba.
Ke, me haka? Ba hana ki na hana ki fitowa ba kina ciye-ciye kina taune-taune?
Yawo zani.
Shi ne kika fito kina cin nama kina taune-taune? Ina za ki?
Ba Musa ne ya aiko min da nama ba, ya ce in ta ci kuma in ta watayawa.
Shi ne dan ya ce ga nama ki ci ki wataya shi ne za ki fito waje kina taune-taune kamar wata tinkiya?
To, baba ba watayawa ya ce ba kenan.
Watayawa shi ne kika fito kina taune-taune. Shiga gida.
Ina ta ganin ana irin wannan rayuwar. A ba wannan ai ba daidai ba ne.
Wai wai.
A ba malam. Dukiyar mutane kawai a ce wai riba wai sai an yi wata 6 kafin riba ya zo.
Me kika ce?
Kafin ya zama asara wallahi.
Ni na san na yi kuskure, amma kuskuren da na yi abu ne da zai iya gyaruwa har mu yi auren mu. Kai kuma sai ka ɓata mana komai yadda gyaruwan al'amarin zai yi wahala.
Me na yi ne? Kin can turo abin na gaggauce, kuma na turo a gaggauce an zo an yi, an kawo kuɗin nan, kuɗin ne ba su isa ba, kuɗin ne ba za su yi ba.
Inda ma kuɗin ne ba su isa ba, ai da sai mu nema ta wani ɓangaren mu ƙara. Haba Rabe, ta ya za ka yi ka turo waɗannan marasa mutuncin mutanen wanda kai ma kanka ka san cewa maƙiyanka ne?
A'a Salma, gara ki da kalamanki. Ina son iyayena. Akan soyayya ido na ba zai rufe in bai ki ci mutuncin iyayena ba. Gara ki gaya mini meye ya faru akan ki faɗi mugayen kalamai akan iyayena. Me wai? Menene?
Au dama waɗannan ne iyayenka? To me yasa kwanakin baya ka ɓoye min? To amma idan har waɗannan su ne iyayenka, me yasa za su zo har cikin gidanmu su ci mutuncin mahaifina?
Salma, ki nemi da wani magana ki faɗa da ki kare kanki kawai. Amma iyayenmu dattijai ne kaf tunga ba wanda suke iyayenmu mutunci. Ke a tunga babu wani dattijo da ya kai sa'an iyayen da zai zama mara mutunci. Kin ji ko? Ki sassauta kalamanki da Allah.
Ni ma iyayena ba za su yi min ƙarya ba. Idan da ba a ci mutuncinsu ba, da ba za su taɓa faɗa min ba.
Alhaji Rabe, dan Allah dan Annabi wannan wayan naka ba mai karewa ba ne. Dan Allah mu shiga mota ka karasa a mota dan Allah. Ni yunwa nake ji wallahi.
Kin ga ina zuwa, bari in kira baban namu. Dai idan muka ci zaki ci, kin ji ko? Bari in kira baban namu.
Neman arziki da zafin nema. Allah ka raba mu da zafin nema. Ya Allah ka tsare mu da
Karki damu Hajiya, ai mu ne da godiya.
Na ce ba? Ka ba wa Ili saƙon nan kwa da na baka?
Ah, ai na bashi tun ranar bai kira ki ba.
Bai kira ni ba. Kila dai bai samu nutsuwan kira na din ba ne.
To.
Ai in dai iri ne, ai ba zai samu damar, ba zai samu nutsuwar da zai kira ki ba. Saboda in dai ba maganar manyan kuɗi kuka da shi ba, to ba zai kira ki ba.
Maganar kuɗi kuma?
Ƙwarai kuwa. Ai su yanzu ai kuɗi shine da zamu rayuwarsu.
To dan Allah ku bani numban shi, tunda shi bai kira ni ba ni zan kira shi.
Za ba ta lambar.
Kana ganin haka bayar ba damuwa, ka san mutanen.
A'a, ka bayar mana, amma ni dai ba ruwana.
To.
Ba ta.
Na'am baba. Eh, na ce ya kuka yi da gidan Salman? Au. Na'am? Ni ina jin ka fa. To shikenan. Sai kun sauka ɗin, sai kun sauka.
Rabe, wai me yake faruwa ne tsakaninka da Salma? Kada fa ka je ka huce haushin rashin samun kuɗin kwangilan nan da muka yi, ka je ka huce akan Salma.
Wasu irin maganganu take gaya min da na kasa fahimta. Shi kuma na ta waya da su baba, shi kuma ni ina jin sa amma shi baya jina.
To kaga maganar gaskiya. Duk da cewa ba na goyon bayan ka koma gurin Salma saboda wancan alƙawarin da muka yi da mai ɗamarar nan. Amma duk da haka ya kamata ka rarrabe matsalar tsakanin rashin kuɗinmu na wancan kwangilar da kuma abin da ke tsakanin kai da ita. Kiyaye.
Kalaman bakinta ne na ga suna nema su wuce gona da iri, shi yasa nake so in ja mata linzami. Da na wajena da na wajenka duka ba mutane ne masu matsala ba. Don haka wannan kar ka damu, mu jira wayar tasu mu ji.
Mu ne muka je, ba ni na kira ka kai mana kwatancen gidan ba?
Baba ku ne kuka je?
Mu ne muka je, da ni da Malam Mani da kuma baffanka Matu.
Har da wannan mutumin kuka je?
Wani mutumin?
Matan mana, ai dole a samu matsala tunda bai iya sarrafa bakinsa ba.
A'a. Matan kake gaya shi ne wannan mutum? Ba na gaya maka ka riga girmama shi ba?
Ka yi haƙuri baba. Wallahi shi ɗin ne gaba ɗaya bai ba. Kuma sai yanzu ne ma na gane abin da Salma take nufi.
Wace magana kake nufi?
A'a, abin da ya fara can mana baba. An yi na san duk matsalar da aka samu daga shi ne ba daga ku ba.
Wace matsala kake nufi? A ina kuma aka samu matsalar?
A can ɗin mana baba.
Ja'iri ɗan nema, wa ya faɗa maka akwai wata matsala? Ina mai tabbatar maka babu wata matsala da aka samu. Mun je lafiya, mun dawo lafiya, mun sami iyayen yaran nan. Wato sun mana karɓa ta mutuntawa, sun kyautata mana, sun karɓe mu hannu biyu. Abu ɗaya ne kaɗai ya rage, cewa za su sa rana, kuma abin da ya sa ba za su sa ba yanzu sai sun tuntuɓi danginta. Shi kaɗai ya rage. Ko wata magana ta faɗa maka bayan mun taho?
A'a.
Ja'iri, ka kwantar da hankalinka. Sun ce da sun yanke ranar za su sanar da mu, kuma nan har tun ga za su so sanar da mu ranar da suka yanke.
Na gode baba. Kuma insha Allah zan ƙara ɗan turo muku wani abu kuma ku ɗan gyagije.
A'a, ka kwantar da hankali. Ai na wuri na ma ban kashe su ba.
Ai ku ɗan ƙara ne da baba. Ai duk da ma dai yau ɗin talauci ya ɗan mana barazana, amma dai muna tabbacin cewa akwai nisa, tazara mai nisa tsakanin da talauci insha Allah.
Insha Allah Rabi. Insha Allah.
Insha Allah da yardar Ubangiji. In Allah yarda kun yi adabo da talauci, ba za ku sake yin talauci ba da alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga maman naka ku gaisa.
To.
Ya iri gashi.
Rabe?
Na'am, ina wuni?
Tala!
Tun jiya nake so na haɗu da ke.
To, sai gashi mun haɗu. Menene marabar jiya da yau?
A'a, mai da wuƙarki, ni ba rigima na zo na yi da ke ba. Asali ma bai kamata a ce muna rigima da ke ba.
Ai dole ki ce haka, saboda yanzu kin samu abin da kike so. To, wace magana kike so mu yi?
Har yanzu kina jin haushi na akan abubuwan da suka faru ko?
Kin ga?
Ki haƙuri. Ni asali ma na zubar da makamaina. Ni wallahi bana so na yi rigima da ke. Ni dama ma ina son in tambaye ki ne kuma na san ba za ki ɓoye min ba.
Ni idan magana ce akan Sunusi, ki daina ɓata lokacinki. Na riga ni na gama da shafinsa.
Ni ba maganar Sanusi zan miki ba. Idan maganar Sanusi zan miki, ai zan kira miki sunan shi.
To ina jin ki, menene?
Dama akan maganan babana da kika gaya min kwanaki gaskiya ne?
Kin ga? Ni fa ba zan masa sharri ba, saboda can dama ba sa'ana ba ne. Kuma magana da na gaya miki dama na gaya miki ne saboda ina cikin fushi. Hasali ma yarinyar da na zo na gaya miki magana akan ta yanzu ta koma gidan mijinta. Dama can da tana da aure. Fusata na yi ne akan yar hanyaniyar da muka yi na zo na gaya miki haka. Don haka don Allah kar mu dawo da maganan nan baya.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Mun karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan Sai Dahir Curry.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Sanda zuwa.
Yawwa, sannu. Ai zan wuce ne, na ce bari in ɗan tsaya mu gaisa.
Allah sarki, ka kyauta wallahi na ji daɗi sosai.
Amma lokaci yayi da za mu bayyana wa mutane abin da ke tsakaninmu da ke ko? Sannu zuwa.
Malaudu.
Yayi sannu zuwa.
Ban gane ba wannan ladabin da kake mai idan za mu gaisa. Kuma kamar kana yawan kawo ziyara na unguwar. Dan ina ganin gifta haka akai akai, lafiya dai?
Lafiya lau.
Menene yake faruwa ne?
A ba komai, ba komai.
Eh a'a ba komai wallahi, kawai haɗuwar ce ta faru. Ya zo zai wuce ni kuma na fito sai muka abin nan da juna.
Ba komai? Ba komai? Ba komai.
Ba komai.
Ba komai.
Ya ba komai.
To ba komai.
Ba komai.
Ba komai. Ba.
In dai har haka ne, to latsa ka take tabbas.
Ai ku ta same ni. Gaskiya dai Salma kin latsa ni. Ashe iyayenmu sun zo sun yi magana lami lafiya an gama har da kyakkyawan albishir, kuma baki gaya mun baki na mace akwai ta matsala ma?
Wani irin kyakkyawan albishir? Au, Rabi har ma dariya kake yi?
A yarinya, a biki sai ki sake kwazara ni ba. Bayan mun yi waya da baba ya gaya min yadda aka karrama su aka yi komai cikin aminci.
Dama mun karrama su mana, su ne dai suka zo gidan nan suka yi abin da suka yi.
Salma, lala ban san ki wajen wuce gona da iri ba wajen wasa. Kin ga ba a wasa da iyaye.
Wai dan Allah Rabe, bari in tambaye ka. Su iyayen naka su ne suka ɓoye maka abin da suka aikata a cikin gidan nan, ko kuma kake nuna min kamar baka san abin da yake faruwa ba? Ina yi maka magana kana min dariya.
Na ga alama da gaske kike wannan maganar ko?
Kaga Rabe, kaga alaman wasa ne a cikin magana ta, wannan fa ba abin wasa ba ne.
To Allah ya sa ba son zuciya ce ta fara aiki ba.
Son zuciya Rabe, me kake nufi?
A'a, kalaman ne suka sabuce mini. To Salma, ko dai iyayenki latsa ki suke ne dan ki san sun san ke mayyata ce, ko kuma sun karɓe kuɗi na. Suna so su yi wa iyayena ƙazafi su baki sanda tunda sun gafi ni kuɗi.
Me kake so ka faɗa?
Iyayena ne ba su da dattako kenan?
A'a, ai kin san an ce alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba.
Kaga, ina zuwa. Assalamu alaikum. Mama, wallahi dama gurin ki zan ji.
Ai gani. Me ya faru?
Baba yana ciki ne?
Ɗazu fita ya ba ciki ya dawo ba. Menene ya faru?
Amma dan Allah Umma, da za abin da kuka gaya min akan iyayen Rabi da suka zo gurin nan. Dan Allah da gaske ne ko kuma wasa kuke yi min?
Idan ni ina wasa da ke, mahaifin naki zai miki irin wannan wasan ne?
To shi gaskiya sun je gida sun gaya masa kun fara lafiya kuma kun gama lafiya. Sun ba ku kuɗi kun karɓa har kun musu babban albishir. Ko dai Umma kafin su tafi su bar gidan nan kuka samu fahimtar juna da su?
Ke har yanzu amfani kike da maganan shi? Ban gaya miki cewa da shi da iyayen nasa dukansu ba su da seti ba? To baran baran muka yi a gidan nan, ba wata fahimta da muka samu a tsakaninmu.
To shi kenan. Mun yi magana da Salma ta ce
Duk na fahimci maganin da kuke yi. Amma na fi ba da gaskiya akan maganan ka na ɗazu. Iyayen Salman nan mutane ne masu son zuciyar tsiya. Abin da na lura, sun karɓi kuɗi ne a gurin su baba kuma suke nema su zo mana da wannan fitar. Amma ba nan ya kamata mu mai da hankalinmu ba. Ya kamata mu mai da hankalinmu a ina ne makomarmu. Tun da muka zo garin nan ba mu yi wata sana'a da ta ba mu riba ba. Hasali ma sai kuɗaɗenmu ma da muke ta kashewa. Sannan ga kuɗinmu miliyan 17 suna nan suna yawo a kan iska suna nema su salwanta.
Wato magana ta gaskiya ina son Salma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Don haka bai kamata mu ƙasa a gwiwa ba. Ya kamata mu dubi wannan abin da ka faɗa.
Kai wai ina su Musa?
Suna can gurin sana'a.
Wannan wace irin sana'a ce ake ta faɗa tun ɗazu, tun jiya da ake faɗa sana'a, wace irin sana'a ce wannan wai?
‘Ya'yan itatuwa suke sayarwa irin su lemo, ayaba, kankana, abarba.
Kayya, kowa dai da kiwon da ya karɓe shi.
Ƙwarai ma kuwa. Yau wai a maganar kwangilar taku ne. Kun samu wanda zai yi muku hanyar mobilization ɗin naku?
Samani, duk ba kai ka ɓata wannan al'amarin. Don ba gaya mana gaskiya ba, da ka gaya mana gaskiya ba za ka ci wani harkar ba. Ka sa Allah, idan ka sake yin maganar kwangila a cikin gidan nan, sai na shiga jikinka na tabarfasa maka jiki. Wani shashancin banza ne da iskanci, da me za mu ji ne?
Alhaji Rabe, kai haƙuri, na san yau zuciyarka gaba ɗaya ba a daidai take ba, amma kai haƙuri kada ka huce a kan Sammani. Sammanin nan zai yi mana amfani akan maganar harkan kwangilan nan. Kai Sammani, yaya za a yi? Ya za a yi mu sai da wannan kwangilan? Me abin yi?
Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema.
Za a duba.
Yanzu yaya za mu yi ne? Ga iyayen yaron nan sanda sun zo, kuma na fahimci yarinyar tana so ta bi da mana na abu gaba.
Ya za a yi kuwa? Hakan dai za a yi, ko za ka ce wa iyayen Sandan su koma ka fasa ganawa da su?
A'a, ba haka nake nufi ba. Kawai ina tunanin me zai zo. Idan muka sa suka shigo, na ba su dama har na karɓi kuɗinsu, to babu dama daga baya in koma in canza, tunda yarinyar ta wannan ba ta so. Rashin dattakon na bai kai can ba.
Ai dole ma ta amince, saboda ko babu shi ba za mu ba mu wancan wagilin da yake da shashashan iyaye ba.
Gaskiya ne. To abin da za a yi, bari na je na shigo da su kasce mun ba su a tsaye a waje.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa.
Yanzu ka ce wanda zai siya sai wanda muka sani. To mu uban wa muka sani a nan garin? Wa muka sani a nan garin?
A kawai magana ce ta kawai dukiyarmu kawai tana nema ta salwanta. Muna nema mu yi asara kawai shine kawai maganar gaskiya.
Insha Allahu ba za ku yi asarar kuɗinku ba. Sai dai a samu jinkiri kafin kuɗinku su dawo. Idan an samu mai siya a siyar. Idan ba a samu ba to ku yi da kanku.
An ƙi cin biri kawai an sha romansa. Mu jira asara ne a gurinmu.
Faɗi kanka tsaye. Mu ba mu iya jira ba. Wannan mu ba halinmu ba ne. Na zuciyata buga take ina tana Salma. Ni kaɗai.
Na san me nake ji, Alhaji.
Rabe? Alhaji Rabe? Muna magana makomar dukiyarmu, kana maganar soyayya? A wallahi wallahi zuciyarka ta samu rauni, zuciyarka ta gurɓace, Rabe.
Dan wannan maganar da kaɗan yi ɗin ma zuciyarta ta ɗan ƙara samun kima yanzu. A kai Samani, ina muka dosa?
Duk da ba mu san kowa a garin nan ba, ba za mu rasa wanda za mu tallata ba. Idan an samu mai siya, nawa za ku bani?
Kai, wai ka manta abin da kai mana ne? Mu ne za mu ɗauki kuɗi mu ƙara baka?
Wancan daban, wannan daban. Yanda kuka fito nema haka na fito nema. Kuma zuwa yanzu ya kamata a ce ma ni na samu yanci akan wancan tuhumar da kuke mu.
Alhaji Ilu, baka ce komai ba, kana ji?
In ji mai ciwon haƙori.
Kun zo da shirinmu don yaro ya ce kun ba shi dama da ya turo ko?
Ya salam. Alhaji, Alhaji, ya kana nema ka keta haddin magana. Shi fa magana gina shi ake a hankali a hankali.
Kasan ni ba na siyasa a magana ta. Don ni ɗana soja ne, na kan yi magana ne straight board, ba na son wani nuku-nuku ko wani kwana-kwana.
To amma wannan magana aure ake ai, ba magana gidan soja ba ko?
To shikenan, bismillah, sai kai abin da ya dace.
Da Allah ku yi haƙuri. Mun sa ku a gaba muna ta surutu ko?
A'a, wannan ai ba wani abu ne ba ku.
Kaman abin da shi ya tsallake bai gaya muku ba.
Haka.
Mu ne iyayen Sanda.
Ƙwarai kuwa, ɗana ne don ni na haife shi da cikina.
Don Allah na fara magana ka bari in gama.
Na haƙuri.
Shi ne mahaifinsa. Kuma mun zo ne saboda magana yarinya 'yar gidanku. Kamar yadda kuma kuka ce kwanakin baya, mu ma ba so muke magana auren nan a daɗe ba yi shi ba. Saboda haka mun zo da shirinmu, duk abin da ake buƙata akwai shi a ƙasa.
Ƙwarai kuwa, don a shirye muka zo. Don ba na so mu koma ba tare da maganar sa ranar nan ba, don haka muka yi da ɗana kafin in baro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Alhaji, me yasa kake da shiga uku ne wajen magana? In kai haƙuri duk wannan ma zan faɗe su ai.
Ya haƙuri. Kasa ina da zafin nema ne. Kasa idan mutum ya haifi ɗa soja ƙara kuzari yake.
To shikenan. Tunda ya ƙarasa maganar, abin da ke tafi da mu kenan. In kun amince da komai sai mu ba da komai da komai da ake buƙata. In ya so sai mu jira sa rana kawai.
A sun amince mana. Ba su amince ba sun sa yaro ya turo mu?
Wai Alhaji, kana son tafi ne in baka nan?
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Na yi shiru, na ba su to su yi magana.
Da Allah ku yi mana afuwa. In kun yadda yanzu haka sai mu iya ba da kuɗin na gani ina so, kuɗin sa rana, kai kuɗin komai da komai ma mu yi mu gama shi a yanzu.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Zafin nema ashe bai kawo samu. Zafin nema. Wani in ya ɗauka lallai wani zai yada. Zafin nema. Wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema. Ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema. Ko ka samu nan ne wasu za su soka. Zafin nema. Ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema. Wani ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema. Ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu an sa su gaba ana damu. Zafin nema. Kyawun gemu a taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema. Yau ana barka idan baka da shi an ka.
Nema. Ko ma waye na ce ko da danginka. Zafin nema. Allah ka ba mu, ka ba mu. Allah yau ga mu, zama gatan mu. Ko da a so mu, ko da ma ba a san mu. Allah ya ba mu, gashi ya ba mu. Kowa na samu, kowa na gunmu. Zafin nema, zafin nema, nema ne. Zafin nema, zafin nema samu ne. Wasu sun samu, wasu sun rasa, wasu na kai, wasu na can ƙasa. Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka, wani ya rasa. Maganar ce yau dai zan fasa. Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema. Mai kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema.